To yanzu shi misali, yanzu ku a tsari na ku yanzu malamai a Najeriya, ba ku da seniority ne, ba ku da daga sojoji suna da tsarin su. Dan sanda in kurtu ne ya ga mai igiya ɗaya ko igiya biyu, igiya uku, sajan har zuwa ga IG, kowa na sara ma kowa. Ku a yanzu ku na ku ba ku da ne sai ka ga yanzu misali ga dan malami haka wajen da yana gani ya san aya da hadisi, ga babban malami, amma ba zai martaba shi ga haka. Me yasa wani abu ya lalace muku haka, malam?
To, alhamdulillahi, ƙarshen duniya ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Ya faɗi cewa za a ɗauke ilimi. Idan an ɗauke ilimi kuma mutane za su riƙe ru'usan juhalan, jahilai ne za su dinga ba da fatawa, za su ɓatar su hallakar. Amma a tsari kamar yadda na faɗa, ai tsari ne na tarbiyya. Sahabbai sun kasance tambaya guda ɗaya takan kewaya kan sahabbai guda 10. Wato in an wa wannan tambaya sai ce a'a, ba zan amsa ba, a je wajen wani. Shi kuma wane ya ce a je wajen wani, har sai tambayan ta dawo ga wanda shi aka fara wa tambayan. Kowa yana tsoron ya amsa wannan tambayan. Amma mu yanzu ba maganan ma abin nan ba, kana zaune ma da ɗaliban naka kuna karatu, wani zai tambaya, kafin malamin ya ba da amsa wani ɗalibi ya gaya masa amsa, ya ce ga yadda yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
So tarbiyyar ne tun daga wajen karantar da ɗaliban aka kaucewa tarbiyya na koyar da su ladabi da biyayya. Akwai wani littafi da makaranta tun muna ƙanana aka koyar da mu, Ta'alimul Muta'allim, Dariqit Ta'allum. Kaga mutane zagin ma littafin ake yi, an zagi mai littafin, an zazzagi. So hanya ne na tarbiyya yadda za ka yi. Manzon Allah sallama yakan cewa da abin nan kabbir kabbir. So idan akwai ga mai shekaru ko a sallah a ce ma aka yi wanda ya fi aqra'ukum likitabillah, in sun zama daidai a'lamukum bi sunnatin nabi, har dai aka zo maganan shekaru kuma, ashe shekaru ma suna da nasu abin nan. To saboda haka rashin wannan tarbiyan shi ya jawo wato kowa ya ɗan yi karatu ɗan kaɗan sai ya ga cewa ya fi malaminsa sani, malaminsa jahili ne. Don haka shi ƙoƙari yake ya tozarta malamin nasa. In malamin yana abu, ƙoƙari yake ya gano meye kurakuran da malamin yake yi, musamman idan ya karanci larabci mai yawa. Yanzu mu zaka samu na zamani mun je mun yi larabci, muna zaka iya minti 10, 20, 30 kana maganar larabci. Zaka samu malaman mu na zaure, Allah ya saka musu alkhairi, duk littafin da ka kawo ya haka ya rufe idon shi, da ka bata baki zai ya gyara maka, amma ba zai iya maka minti 10, 20 yana larabci ba. To sai kawai muka ɗauka larabcin shine ilimin, ilimin kuma shine jahilcin. Sai muka ɗauka wannan ba malamai ba ne, sai a shiga walakanta su. Shi hadisi kamar yadda ka kawo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun fi so shirin masaki yawa. Akwai ingantattu, akwai wanda ba ingantattu ba. Kuma in an yi hadisin akwai wanda ba za ka fahimce shi ba, sai malaman fiqhun nan sun zo sun maka bayani. Bari baka misali guda biyu. Na farko, Sayyidina Abu Huraira, ai shi yafi kowa yawan rubutan hadisi, kuma sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, tare suke. Annabi sallama ya roƙa mishi Allah ya zama ya sami ilimi mai yawa, kuma ya zama a cikin sahabbansa ba wanda ya rawaito hadisi, amma shi ya rawaito hadisin gurul muhajjirin, hadisin farin feci, hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa faman yuridu an yutila gurratahu falyaf'al, wanda ranar tashin kiyama manzon Allah zai gane wato mutanensa, al'ummansa da farin feci, akwai fari a fuskar su, hannayensu, gwiwoyinsu da sawayensu na alwala. Ya ce to wanda ya so ya tsawaita yin alwalansa. Sai na Abu Hurairah mai ya wanke hannun shi daga nan ya kawo har kafaɗa. Shi ya rawaito hadisin. Ya wanke kafofin shi ya kawo har gwiwa. Sai ya ce menene kuma haka? Ya ce ga abin da manzo Allah ce ba haka ke nufi ba, yana nufin ka yawaita yin alwala ne. To idan sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin yana rayu, manzon Allah zai faɗi magana bai fahimta ba, kuma shi ba larabe ne, ko ba ka ba ne? To ya kuma yau ni ko kai mu ce mu ne za mu fahimci wannan abu? Sai mun koma ga fahimtar mutanen nan na farko, ya suka fassara wannan hadisin, ya suka yi aiki da wannan hadisin. Misali na biyu, Nana Aisha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sabai ku ɗauki ilimin ku a wajen waccan yar yarinyar, ko ba haka ba ne? Nisfin ilimi yana hannunta.
Na ita mata manzo Allah.
Eh, ita Aisha ga ta yar shekara kaɗan. Da ita manzon Allah yake kwana, da ita yake tashi, da yake duk inda za ta bi da ita, ta haddace abubuwa da dama, har ayyukan aikin likitanci ita ta haddace su ta gani.
Ya ce su ɗauka, amma ita ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce man nuqishal hisab udhib, duk mutumin da aka mishi tambayan kwakwaran tashin kiyama zai shiga wuta, za mu shi azaba. Ta ce ya Rasulullahi, ba haka ba ne. Ya baka ba ne, Allah ya ce mana wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira. Wanda duk aka bashi littafin shi a hannun dama, to za mu shi hisabi mai sauƙi. Kai kuma ka ce zai shiga wuta, za a mishi azaba. Shi fa aka saukar da alqur'anin, amma kaga inda ya mata shi ta ce, ya ce a'a, yadda kike ce ya Aisha, innama zalika ardun, ai wannan bijirowa ne kawai za a yi. So kaga ashe ita gashi nan bata fahimci hadisin da manzon Allah sallama ya faɗa ba. A nan take manzon Allah ya mata gyara, kuma ta karɓi gyaranta. Shikenan, mun gane kenan. Abu na gaba da ya ce in ya mutu a cikin matansa, wacce tafi kowa dogon hannu ita ce za ta bi shi. Hadisi ne. Suka je suna gwada hannayensu, kaga zahirin hadisin suka ɗauka. To idan su wa'annan matan manzan Allah sallallahu alaihi sabon manzan Allah, wasu ɗaiɗaikun hadisai ba sa fahimta, yau ya zami yaro ya je ya yi karatun shi, dan digirin shi yayi ko masters ɗin shi ko ma PhD ko ma ya zama farfesa. Ga farfesosin muna gani, ai farfesa ne a takarda. In an go keke da keke, malamin da yake zaune a naɗa zaure ya fi shi karatu. Yanzu ni ka zo ka ce dakta, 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 eh, dakta ne a takarda, amma ni na san akwai wanda sun ninninka, sun ninninka, sai dai in je in suna wurin ba zan koma baki ma akan harkar ilimi ba. To saboda haka shi ya je ya karanto, sai ya ce akwai wanda na je yana cewa Imam Malik ya yi kuskure a wannan hukuncin.
Inna lillahi.
Ba mu ce baya kuskure ba. Imam Shafi'i ba abin dogaro ba ne da shi, ba mu ce haka ba, amma su Allah ya yarda da su, ya kawo su a zamani fifikon zamani. Malaman da suke zamanin su sun yarda da su. Imam Malik malami 70 yayi karatu a hannunsa. Wannan malaman da sai da suka zo suka sa littafi suka yi karatu a hannun Imam Malik. So saboda haka kaga in suka hango abu suka faɗa, wallahi ko ka ƙi ko ka so, ko ga hadisi ƙarar kana gani, to ka bi a hankali, zaka ga sabanin abin da suka faɗa, zaka ga abin da suka faɗa ya zo. Yanzu bari in ɗauko maka misali. Muna sita Shawwal. Imam Malik ya ce yana tsoron kare zama, ya karhanta shi, yana tsoro kare zama biɗa ne. Bai tashi ya ga mutanen Madina suna yi ba. Wani malami ya yi bayani, aka yi aka ce don me kaza da kaza. Yanzu sai aka zamu ranar sallah, ran sallah wani ya zo min gaisuwa. Na fito da ɗan nama da na yi da ɗan abun nan, na zo na ce washe gari sallah kenan, ranar Monday.
Yawa.
Na ce to bismillah. Ya kan kallawa, ai ina azumi. Wani azumi? Ko ramuwa ne ko menene? Ya ce a ina su ta Shawwal ne. To saboda Allah wannan bai zama biɗa ba, ranar da ake farin ciki ake kaza. So wasu sun ɗauke shi ya zama dole. Wani yana cewa bari sauri in gama sita Shawwal ɗin nan, dan kaga ya ɗauke shi ya mai da shi mustahabi, ya mai da shi farilla, ya riskar da shi game ga watan Ramadan.
Ramadan na.
Abin da ake gudu kenan, wanda a mazhabin Malikiya in an yi sallar Juma'a ba a ka tashi a wurin kai me kai nafila ba. Nafilan nan sunna ce, ba ce haramun ba ce, amma saddil zari'a, saboda jahili idan ya gani ya ce oh, kaga sun ce mana mu yi sallar raka'a biyu, amma kaga su sun zo suna yin raka'a huɗu, shi ma sai tashi ya ce ya ci ko wancan huɗu, ya mai da juma'an shi azhar kenan. Kaga ka dama mishi lissafi. In kuma ya zama dole sai ka yi, to ku yi magana, ka tashi ka yi maganganu da mutane a komai, an san cewa babu magana tsakanin sallah da sallah. To kaga irin waɗannan abubuwan shine idan malaman fiqh su ne kawai za su iya fito maka da waɗannan abubuwa, su ce kaza nan gaba zai iya zama fitina, kaza nan iya gaba zai iya zama biɗa, kaza in an bashi. Ga sallar dare misali mu ɗauka, bana a nan dai ba a yi ba.
Nan Kaduna.
Na Tahajjud. Tahajjud wajiba ce? Abin da ake so ka yi tsakanin kai da ubangijinka. Ya fi shekara 20 muna magana akan ɓangaren tahajjud, a yi magana ka yi tsakaninka da ubangiji. In a masallaci ne za ku yi saboda ku ƙarfafa wa junanku gwiwa, to ku cire lasfika mana, ku yi a ciki, lasfikan ya zama tana ga ku a cikin masallaci. Amma in kaga tururuwan da ake yi, ana ruwan sama, za a je da mata da yara da sauransu, ƙarshe wannan mai jawo mutane nan a Sultan Bello nan tambaya, misa kwana tahajjud? Suka ce alfasha ake zuwa ake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To kaga an zo maimakon a nemi lada ya zama haramun ake aikata. To dan Allah mai nan ba gara ka haramta wannan ka ce, gara ka hana wannan ka ce kar a yi, maimakon a zo a yi abin da ya zama mustahabi ne, an zo mai da shi an aikata haramun. So irin waɗannan abubuwa shine ya jawo yara ƙanana idan sun ɗan yi karatu kaɗan suka haɗa larabci sai su raina manyan malamai.
Su zage su. Kuma in zai baka hujja, sai baka da malami hujja mu'asiri. Ni akwai wanda ake ba da hujja tare muke tare da su, wasu kaɗan ma suke gaban mu wajen karatu, suna gaban mu ne kaɗan, amma ana bani hujja da shi. Amma ni na ba da hujja da malamin da ya mutu shekara 500, 1000, a an ce shi bai sani ba, sai wanda ya mutu bai mutu ba ma, watakila wani yana nan da ran shi. To kaga a nan ƙarshen duniya ta zo. Saboda haka wato ba babu seniority ba ne, tarbiyyar ce ta lalace. So yana da kyau malamai su koma su duba manhajinsu na tarbiyyar ɗalibansu.